Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana hanyar da aka iya ɗora waƙoƙi ko karatuka ko karatun Qur'ani ko kuma wani wa'azi na wani malami a Audiomack. So dama za ga mana amfani da audio, muna sauraron waƙoƙi na waɗansu mawaƙa, sannan kuma akwai waɗanda suna so suna ba da gudunmawa wanda ya danganci karatuttuka da kuma wa'azi, amma ba san da ake ɗora wannan audio ɗin a cikin Audiomack ba. Na taɓawa za ga wannan waƙar ta buɗe da muka ɗora, kamar da kuke gani za mu iya kunna. Sannan za ku ga suna na gashi nan kamar yadda muka rubuta a farko kenan, kai ma kana rubuta ga sunanka. Wannan hanyar da na kawo mana zan nuna mana gaba ɗaya yadda aka yi amfani da hanyar da aka iya ɗora dukkanin waɗansu audio da kake buƙata, waƙoƙi ne ko kuma na karatuka ne ko kuma na wa'azi a Audiomack. Sannan kamar yadda kake saurara na wani mawaƙin, kai ma za a iya saurara naka, sannan za a iya sauraron wa'azin da ka ɗora ko kuma waƙar da ka ɗora. Haka insha Allahu gaba ɗaya cikin wannan bidiyo zan hanyoyin da ka iya saitawa kana ɗora waƙoƙinka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko dai za a amfani da application guda biyu ne. Application na farko shine asalin Audiomack din. To na san da yawan muna amfani da Audiomack, waɗansu ma suna sauraron waƙa a ciki, waɗansu suna sauraron karatuka a ciki. To sannan kuma akwai application na biyu wanda zai ba dama ka upload ɗin bidiyon a ciki. Saboda haka zan ajiye muku link ɗin. Idan a YouTube kake kallon bidiyon, ka duba wajen description da wajen comment, za ka na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa ka ɗauko application ɗin. Kuma a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment, za ka na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa ka ɗauko application ɗin. Idan ka ɗauko application ɗin, dukkan su biyu, da Audiomack ɗin da application da ka ɗauko, za su baka dama ka upload ɗin bidiyon. So abin da aka yanzu kawai sai ka buɗe Audiomack ɗin naka. Bayan ka buɗe kamar da kuke gani, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ka buɗe Audiomack, misali idan baka da account da Audiomack, sai ka taɓa create free account ɗin nan, sai ka taɓa shaka, sai ka sa Gmail ɗinka. Bayan ka sa Gmail ɗinka, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, sai ka sa password wanda ya kama da suna da kuma lambobi. Sannan a cikin sunan ka sa babban baki, sa special character ko in ce special symbol kenan. Symbol shine kamar at ko plus ko kuma dot, sai ka haɗa a ciki. Sannan password ɗin ya wuce guda takwas, kawai sai ka taɓa next haka. Bayan ka taɓa next, sai ka sa shekarunka a nan. Bayan nan sai ka zaɓa idan ke mace ce ka sa female, idan namiji ne sai ka taɓa male haka. Bayan nan sai ka taɓa next. Bayan nan sai ka zaɓi wani irin abubuwa ka ringa ɗora. Misali ka za ka taɓa afro sound ɗin nan, sai ka taɓa finish haka. Bayan nan kana taɓa finish, za ka nuno ma nan zai noma talla. Kawai sai ka taɓa cancel ɗin a cikin wannan rubuta can sama ɓangaren daman ka, za ga noma cancel, sai ka taɓa cancel haka. An ka taɓa cancel shikenan, za ga Audiomack ɗin ya buɗe. Sannan afuwa ba muku bayani ba, zan amfani da wayar iPhone, amma normal yadda na amfani da shawar iPhone ɗin, a wayar Android ɗin ma haka yake. Ka buɗe Audiomack ɗin a nan, abin da aka shine bayan ka ɗauko wancan application da na ajiye muku link ɗinsa, sai ka je ka buɗe application ɗin. Sai ka buɗe application ɗin wanda na ajiye muku link ɗinsa. Bayan nan sai ka sa Gmail ɗinka wanda ka buɗe Audiomack ɗin haka. Bayan ka sa Gmail ɗin, sai ka sa password ɗinsa. Bayan ka sa password ɗin, za ga shi ma application ɗin ya buɗe wanda muka amfani da shi, ko in ce kuwa ɗauko na baku link ɗinsa kuwa ɗauko. To a nan sai ya koma cikin Audiomack ɗin haka. Ka buɗe Audiomack ɗin, a nan ƙasa za ga waɗansu rubutu, akwai discover, akwai playlist, akwai search, akwai feed, sannan akwai my library. To a nan sai ka taɓa my library haka. Bayan ka taɓa my library, zai noma nan. Bayan nan za ga upload, ka taɓa upload ɗin haka. Bayan nan za ga go to creators ɗin nan. Mun riga mun ɗauko shi, sannan na nuna muku yadda za ka sa password ɗinka da Gmail ɗinka. To kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga resend confirmation email, saboda za su turo ma da link zuwa application ɗin Gmail ɗinka ne su tabbatar da kai ne kake buɗe wannan Audiomack ɗin. Kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka je ka buɗe application ɗinka na Gmail. Bayan ka buɗe, za ga sun turo ma da sako kamar haka. Bayan nan sai ka buɗe saƙon. Bayan nan za ka confirm email address ɗin, sai ka taɓa shi haka. Bayan nan sai ka buɗe shi zuwa wata browser. In ka taɓa, za ga baka dama ka buɗe zuwa wata browser. In browser kaɗai ce, ga normal ya buɗe ma. To yana buɗe ma haka, sai ka koma cikin application ɗin da muka fito kamar da kuke gani. Bayan nan za ga refresh page kenan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga nuno ma nan.
Bayan ya nuno ma a nan, zai tambaye ka akan waƙa ɗaya zaka sa ko kuma album. Anan kawai zamu zaɓi waƙa ɗaya, kawai sai ka taɓa haka. Bayan sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, za ka tafiya and browse to file ɗin nan. Zai baka dama ka ɗauko waƙar da kan wayarka. Idan a kwamfuta ma kake, zai baka dama ka ɗauko waƙa daga kwamfuta, kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zai noma cikin kan wayarka, sai ka nemo folder da waƙoƙin naka suke ko karatukan, kawai sai ka taɓa haka. Kamar na faɗa muku, iPhone nake da ita, amma normal ne ma zan iya amfani da shi. Wanda suke da iPhone sai su ɗauko application mai suna File Manager. Bayan su ɗauko application mai suna File Manager, sai su yi forwarding ɗin waƙoƙin da suke a WhatsApp da aka turo musu ko kuma a Xender zuwa File Manager nan, shine zai sauka a nan kamar da kuke gani. Kawai sai ka taɓa gurin haka. In ka taɓa, za ga yana upload ɗin wannan waƙar ko kuma karatun ko kuma wannan audio da kake so ka ɗora. Dan iPhone ne da Android ɗin baki ɗaya. To anan sai ka jira sai ya gama. Bayan ya gama, za ga next, to sai ka taɓa next ɗin. Bayan nan za ga nuno ma a nan zai tambaye ka akan cewa ka rubuta sunan artist ɗin a nan kenan. Ga artist, sai ka kai ka cancel, ka sa sunan malamin ko kuma sunan mawaƙin. Idan sunan ka ne ma sai ka sa. Misali zan sa Nura M Inuwa. Bayan za ga sound title ɗin nan, bayan sai ka goge abin da ya zo da shi, sai ka sa sunan waƙar. Misali Nura M Inuwa sabon album. Bayan sai ka zo, idan misali waƙar ba mutum ɗaya bace ta yi, ba mutum ɗaya bane yayi, sai ka haɗa da sunan mawaƙa. Ma'anan ma ka iya zuwa sa sunan mawaƙa, yanda da an yi searching ɗin sunan wani mawaƙin, ita waƙa za ta zo a jerin waƙoƙinsa. Amma idan ka sa misali Nura M Inuwa, sai ka sa kwama, sai ka sa Umar M Sharif, sai ka sa kwama, sai ka sa Ado Gwanja misali, sai ka sa kwama, haka ka jero sunan mawaƙan, yanda idan aka searching ɗin waƙa Ado Gwanja, wannan abin da ka sa zai zo a jerin suna, a jerin waƙoƙin waɗannan mutanen da ka zuba ko in ce mawaƙan. Da karatu ne ka iya sa sunan mawaƙan, saboda idan aka searching ɗin su, karatun zai iya zuwa wajen, za a iya saurara, kowa zai iya saurara. Bayan nan misali idan akwai producers, misali sunan waɗanda suka ɗauki nauyin waƙar, sai ka rubuta. Bayan nan a wani album ne, misali sabon album. Bayan nan za ga to sai ka taɓa shi haka. Bayan nan sai ka zaɓa a wani yanki wannan waƙar take, to kawai sai ka taɓa Afro sound ɗin. Idan hip hop ne, za ga hip hop a wajen. Bayan nan normal, ko da ba a ci sauran ma baka sa ba, a nan za ga next ɗin nan, ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zai baka dama kai ƙarin bayani akan wannan waƙa ko karatun. Misali Nura M Inuwa yayi sabuwar waƙa kuma sabon karatu na malami kaza. To bayan ka rubuta ƙarin bayani akan waƙar ko karatun, za ga next step ɗin nan, sai ka taɓa next step. Bayan nan zai tambaye ka kan private ce ko kuma public ko kuma schedule premiere. Schedule premiere shine za ga irin mawaƙa suna cewa rana kaza waƙa za a sake ta a Audiomack. To anan sai ka taɓa schedule premiere, sai ka saita kwanan watan da ake buƙata wannan waƙa ta zama public, kowa ya amfani da ita ya rinka saurara Audiomack. Dan private ce wanda kana so kulle, ba kowa bane zai amfani da ita, ka taɓa private. Mu yanzu public muke so mu saki wanda kowa zai iya saurara. Ba sai ka bata public, sai ka taɓa finish ɗin nan. Ka taɓa finish, sai ka jira zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga ya kawo ma yanda ka iya sharing ɗin wannan waƙar. Idan link ne, sai ka kwafi link ɗin, sai ka je ka yi sharing ɗinsa. Idan kuma sharing ɗinsa direct za ka yi daga nan, sai ka taɓa share ɗin nan haka. Bayan zai baka dama ka tura duka wanda yake buƙata ka tura, amma link ɗin ya fi. To bayan kamar da kuke gani, za ga view sound ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa, za ga wannan waƙar ta buɗe ma. Amma a nan creator shine za ga dukkanin waɗansu adadi na waɗanda suka saurari waƙar, da dukkanin adadin wanda suka yi download ɗin waƙar, da dukkanin adadin wanda suka comment a wannan application ɗin wanda kuka ɗauko. To shikenan, ka riga ka ɗora waƙa Audiomack, ka riga ka ɗora waƙa Audiomack, duk wanda ya searching ɗin wannan waƙar zai ganta a cikin Audiomack. Sannan mu ma yanzu zamu iya komawa cikin Audiomack mai searching ɗinta. To dukkanin idan kana so ga wani abu da ya danganci waƙar nan, zaka rinka shigo application da na baku. Amma idan kana so ka saurari waƙa, sai ka je Audiomack, sai ka je Audiomack haka ka buɗe. Kana buɗe shi normal, zaka iya searching ɗin waƙar. Ina ga mun sa Nura M Inuwa sabon album, sai ka searching ɗinsa haka. Kana searching ɗinsa, za ga ya nuno ma nan haka, sai ka taɓa. Kana taɓawa, za ga wannan waƙar ta buɗe da muka ɗora. Kamar da kuke gani, zamu iya kunnawa.
Sila ta so aka san ƙauna.
Sannan za ku ga suna na gashi nan kamar yadda muka rubuta a farko kenan. Kai ma kana rubuta ga sunanka. Bayan nan za ga sunan album da ka sa. Sannan kuma a nan kafin a buɗe waƙar, za ga wannan featuring ɗin da na sa, Nura M Inuwa, Ado Gwanja, Umar M Sharif. Duk wanda ya searching wannan waƙar zai ga wannan sunan. To shikenan, ka riga ka ɗora wannan waƙar, kowa zai iya saurara. Bayan nan ko da a ce misali an saurari waƙoƙin, kana so ga adadin mutanen da suka saurari waƙar, sai kuma cikin application ɗin da na nuna muku ko wanda kuka ɗauko, a nan zaka ga jerin waɗanda suka saurari waƙar, sai ka refresh haka. Zaka iya fita daga application ɗin, ga adadin wanda suka saurari waƙar. To wannan hanya ce mafi sauƙi wadda aka rinka ɗora karatuttuka da kuma waƙoƙi da kuma wa'azi da karatun Ƙur'ani a cikin Audiomack, sannan kowa zai iya saurara. Sannan zaka iya rufewa sai mutum ya biya kuɗi sannan za a iya sauraron waƙar. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.